Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Mutanen garin Kawari, ina muku gaisuwar musulunci. Musulmanku da waɗanda har yanzu ba su musulunta ba. Mazanku da matanku. Ina farawa da gaisuwa ta musamman ga mai martaba Sarkin Miya, sarkin yaƙin musulunci, kuma sarkin al'umma, wanda kowa ke amfana da abin da yake yi na ayyukan alheri. Alhamdulillahi, kamar sati ɗaya da wani abu da ya gabata, mun zo wannan gari saboda taya kimanin mutum 50 da ɗoriya da suka karɓi musulunci. Bisa izinin Allah, mun yi musu alƙawari a wancan lokaci cewa idan Allah ya kawo mu satin farko na watan Ramadana, za mu zo mu sha ruwa da su a wannan gari. Ga shi Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu mun cika wannan alƙawari.
Alhamdulillah.
Ina fatan mutanen Kawari kun ji daɗin wannan shan ruwa. Yara, an ji daɗin wannan shan ruwa ko? To wannan abu ne ya sa muka yi. Annabi ne ya ce a dinga yi wa mai azumi, saboda shi mutum ne mai daraja. Halin da ke cikin ibada, duk wanda ya ciyar da shi wani abu, ko da tsagin dabino ne, Allah zai ba shi ladan azumin wannan mai azumin kufan. Saboda haka muna fatan waɗanda suka ɗauki wannan nauyin abu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ladan abu da suka yi. Kuna jina ko? A samari yara, ku zauna, ku zauna, ku tsaya ba da arewa. Kuna jina ko? Da wata da ku. Wanda wucewa in ana ɗaukar hoto ba a wucewa. Kuna jina ko? A ci gaba da ba wa mutane abinci, a ci gaba da ba su abin sha, kayan kwalama, kayan
To ga ta riƙe, kuma kai ba za ka iya riƙewa duka ba.
Kunu farau-farau, yaran bello, kwawawa, Allah ya sa maka bakiya. Mai girma Sarkin Miya, muna maka godiya da wannan karrama mu da kai da mutunta
Zan koma. To wa dai riƙe wannan ɗin?
Da girmama Allah da kai.
Ya ɗauki motan shi ne.
Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafi jagorancinka, ya kiyaye ka, ya kare ka, ya ƙara maka daraja da martaba da mahimma a cikin al'ummarka. Allah kuma ya karɓa ayyukan da kake yi, ƙarshe mu da kai ya sa mu a gidan aljanna. Jama'a, akwai abubuwa guda biyu wanda wasu bayan Allah, bayan sun ga na sanya ziyarar wannan gari a social media, sai suka ɗauki alƙawarin za su. Farko, akwai ƙungiya da ta ce ta ji ta gani, insha Allah za ta gina famfo irin na sola a wannan gari. Ba wai tuka-tuka ba, za a saka tankuna a kuma sa na'ura mai tukan haske daga rana, wanda ko da yaushe insha Allah wannan yake da kuma akwai mai. Abu na biyu kuma, muna neman yafiya da gafara a gurin mai martaba sarki, cikin martabarka da darajarka da alfarmarka, har mun nemi ɗaya daga cikin sarakunanka wanda suke ƙarƙashin ka da mulkinka, Sarkin Kawari, da ya gwada mana fili wanda kuma Ya ce zai sanar da kai, zai ba mu gonarsa inda za mu gina santa ‘yar ƙarama a wannan yankin. Wanda wannan santa za ta ƙunshi abubuwa guda uku. Za ta ƙunshi ajujuwa a karan farko guda uku. Sannan za ta ƙunshi gidan malami ko gidan malamai ma guda biyu. Sannan za mu yi cibiyar samar da ruwa da shayar da ruwa in Allah ya yarda a wannan wuri. Manufarta shi ne daura za mu dinga shiryawa musamman lokacin rani, lokacin da babu gona, yara da manya horar da su insha Allah yadda a cikin wata 3 za su ci gaba wannan, za su ci gaba da yin karatu da amfani. Wannan kuma ba mun yi shi ne kadai wa musulmai ba. Duk waɗanda suke ƙarƙashin jagoranci ka, musulmai ne su ko ba musulmai ba, maza ne su ko mata ne su, miyawa ne su, kowa ne in yana ƙarƙashin yankinka da ma wanda ka karɓe shi, insha Allah mu za mu ɗauki nauyin karantar da su kuma karantarwa da wani sabon salo. Saboda in Allah ya yarda muka zo tsawon wata 3 nan za mu ba wa hatta waɗanda suke yin karatu abinci yadda za su tattare a wata 3 nan sai sun zama shehunan malamai. Kuma za mu karantar da in Allah ya yarda boko da arabi. Insha Allah mu roƙi hukuma yadda za ta sanya wannan abin da muke yi a matsayin abin da za ta amince da shi, wanda daga nan ma za a iya amincewa mutum ya je makaranta ta gaba da izinin Allah. Muna fatan daga zarar an sha ruwa cikin satin farko in Allah ya yarda za mu fara wannan aikin, domin abin da za mu fara da shi yana ƙasa ba wani jira za mu yi.
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan aiki, Allah madaukakin sarki ya sa mu aljanna, ya saka ma waɗanda suka yi wannan hoɓɓasa da niyyar su shiga aljanna da wannan aiki. Waɗanda suka musulunta, na ƙara tattara muku cewa kun ma fi mu yanzu matsayi a musulunci, saboda duk kurakuranku an riga ya an yafe. Kyawawan aikin ku kuma za a dinga ƙirga muku. Waɗanda ba su musulunta ba kuma muna kiran ku cewa musuluncin nan addini ne na zaman lafiya da ke ƙara ƙarfafa zumunci tsakaninku da girmama shugabancinku da danƙon zumunci tsakanin 'yan uwanku, babu farraka mutane ko raba mutane. Za a ci gaba da rayuwa ne inda ake, sai dai kawai wannan zai kyautata maka rayuwarka bayan duniya, a lahira ma sai ka shiga aljanna. Saboda haka zan yi addu'a, amma waɗanda nake so su amsa kadai wanda ba musulmai ba. Allah ya sa waɗanda ba su karɓi musulunci ba zuwa yau, Allah ya sa nan gaban za mu yi irin wannan taro, za mu yi shi suna cikin musulunci.
Amin.
Amin kuma amin ba.
Amin.
Allah ya amsa.
Amin.
Girma sarki, muna godiya. Allah saka da alheri.
Saka Allah wa yarda, Allah saka da alheri.
Allah ya saka wa Dakta daraktan Sunna TV, a Sheikh Dr. Al-Muhaddis Ibrahim Umar Adam Disina da alkhairi, da wannan jawabi da wannan alkhairi ta sanadiyar sa ma'ana ya shigo wannan yanki na Miya din. Muna ƙara addu'a Allah ya saka alkhairi. Saboda a yi sallah, saboda lokaci, za mu ba wa shi shugaba wanda ke jagora, sarki, ma'ana sarkin Miya, da ya yi jawabi na matsayinsa na godiya da kuma matsayinsa na